الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 17 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 7 ga watan 3 a Gregorian kalanda 2026. Don ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, shida kai ga wata ko? Don ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke yi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Abubakar Yaya Arabi, wanda aka fi sani da masallacin Miyatti, wanda yake nan cikin fadar jihar Gombe, a kuma kan titin Maitama Yusuf Sule, a kuma nan anguwar Bolari. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan a cikin sura mai albarka, Suratu Luqman, surar bawan Allah Luqman. Ita ce sura ta 57 a jeren giyar saukar surori daga Allah zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma ita ce sura ta 31 a lissafin surori da aka rubuta a cikin mushafi da ƙur'anan da suke hannunmu, kuma tana ɗauke da ayoyi guda 40 da abinan guda 34. Wata ruwaya ta ce ta haura haka, wata ruwaya kuma ta ce tana ƙasa da ainihin wato haka. A mun kwana a aya ta 9 a jiya da izinin Allah, yau kuma za mu tashi kan lambar aya ta 10 insha Allahu ta'ala. Alaramma.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة.
Na'am.
وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce khalaqas samawati, Allah shine ya halicci sammai. Ai kamar ka ce huwa allazi khalaqas samawati, Allah shine wanda ya halicci sammai bi ghairi amadin tarawnaha, ba tare da wasu ginshikai da suka tokare ta ba kuna kallanta. Wato wannan ya kai nuna izza da buwaya, wato a yi rufi babu gwafa mana. Ina kafintoci su za su gane muhimmancin wannan. A yi ɗakin kuma babu fila, ba wani ginshiki, ba wata da ta tokare hitar riƙe shi, kuma a zuba ainihin wato gini a saman ba tare da wata matsala ba. Ina fata an fahimta. To haka Allah maɗaukakin sarki ya halicci waɗannan sammai. Tare da cewa wasu malamai sun ce fassara wannan magana bi gairi amadin, ba tare da wasu turaku ko tsarnu ko tare da wasu ginshiƙai tarawunaha wanda idanunku ke gani ba, ma'ana akwai su amma Allah ya ɓoye su, ba a ganin su. Amma magana mafi inganci da fassara da tafi karɓuwa a gurin malaman tauhidi da aƙida da kuma malaman tauhidin rububiyya na Ubangiji subhanahu wata'ala, suka ce a fassara ta cewa Allah ya yi ginin nan na sama babu gwafanni, babu tsarnu, babu tiraku, kuma saman ta tsaya, ya fi nuna cika da izzar Ubangiji subhanahu wata'ala. Haka ne ko ba haka ba? Wannan ya fi nuna allantakar Allah, ya fi nuna buwayar Allah, ya fi nuna matsayin Allah, ya fi nuna girman Allah da isa irin ta Allah, a ce ya yi saman nan ga ta a tsaye kuma muna ganin ta, ba ta rikito ba, ba ta faɗo ba, Bata afko ba, kuma babu gwafa da ta tahi daga ƙasa ta je ta tokare ta. Da Allah wannan ya isa ya nuna izzar Allah ko bai isa ba? Ya isa. Shi ne yake cewa khalaqas samawati, Allah ya halicci sammai bi ghairi amadin, ba tare da wasu ginshiƙai ba, tarawunaha, wanda kuke ganin su. Sai ce wa alqa fil ardi rawasiya, kuma ya jefa a cikin ƙasa ɗin rawasiya, kafaffun duwatsu dogaye masu tsayi, masu girma, masu faɗi, wanda suka nutsu a cikin ƙasa don su zamanto wa ƙasar notuna da za su ɗaɗɗaure ta. Wannan ƙasa da kuke gani tana da notuna. Menene notin ta? Shine dutse. Duwatsu da kuke ganin su ba haka kawai Allah ya zuba su a doron ƙasa ba, ya zuba su ne domin su zamanto wa ƙasar notuna da za su ɗaɗɗaure ta. Shi yasa ma a nan sai ya ce an da bikum, saboda kar ƙasar ta dinga zamewa da ku, ta dinga gocewa da ku, ta dinga girgizawa da ku. Ina fata an fahimta. Wannan dalilin yasa Allah Maɗaukakin sarki ya saka waɗannan rawasiya ɗin. Sannan wa bassa fiha min kulli dabba, ya yada a cikin ƙasar kowace irin kalar dabba. Addabbu a nan kullu ma yadubbu alal ardi min al-insi wal jinni wad dawabi wash shajar. Ina fata an fahimci magana. Duk abin da ke taka doron ƙasa, abin da ke tafiya a doron ƙasa, tun daga ɗan adam da aljani da abin nan tinkiya da rago da kura da zaki, wanda suka halatta a ci da wanda bai halatta a ci ba, wanda muke rayuwa da su a nan gida da wanda suke rayuwa a jeji, wanda suke rayuwa a kan tudu da waɗanda suke rayuwa a cikin kogi. Ina fata an fahimci magana. Duka yana ɗaukar wa batha fiha min kulli dabba, ya yada daga cikin kowace kalar dabba, kowace kalar halitta, Allah Maɗaukakin sarki ya baza su a doron ƙasa. Duk fa wannan Allah ya yi ne dan mu. Fa ambatna fiha habba wa inaban wa qadba.
وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا.
Sai ce me?
وفاكهة وأبا. متاعا لكم ولأنعامكم.
Allah ya ce thumma shaqaqna al-arda shaqqa.
فلينظر الإنسان إلى طعامه. أنا صببنا الماء صبا. ثم شققنا الأرض شقا.
Ya isa Alaramma. Allah ya ce fal yanzuril insanu ila ta'amihi, dan adam ya kalli abincin da muka yi masa wanda yake ci. Anna sababnal ma'a sabba, Allah ya ce mu ne muka kuzo ruwa kuzowa, muka kwaranyo ruwa kwaranyowa, muka zubo ruwa zubowa. Anna sababnal ma'a sabba thumma shaqaqnal arda shaqqa, sannan muka tsatsaga ƙasa tsatsagawa, muka kyakketa ƙasa kyakketawa. Na fata an fahimta. Fa ambatina fiha habba, sai muka ainihin wato tsirar da ƙwayoyi daga cikin wannan ƙasa. Fa ambatna fiha habba wa inaban, muka tsirar da inabi, wa qabba, da kuma karmami na waɗannan kayan abinci, wa zaitunan, da zaitun, itaciyar zaitun, wa nakhlan, da kuma ainihin wato dabino, wa hada'iqa, da kuma ainihin wato gonaki da lambuna, gulba, da kuma gulabe na ruwa. Ba haushe ma ba gulbi yake cewa ba? Na fata an fahimta. To larabci ne, aya ya ɗauka ta Ƙur'ani ya maida ita hausarsa, ya maida ita yaransa. Aka ce wani ya tafi gulbi ko wani ya tafi rafi, yawa to ka faɗi rafi dai. Muna fata an fahimta. Ko kwazazzabo duk ka iya faɗa, amma an ka ce gulbi to ka ɗauko ayar Allah ne. Wa shine wa zaituna wa nakhla wa hada'iqa gulba, sai ce wa fakihatan wa abba, da nau'in kayan itatuwa gaba ɗaya. Da Allah sai tashi sai ce mata allakum wa li an'amikum, wannan jin daɗin ku ne ku ƴan adam. Ma'ana duk waɗannan halittun da Allah ya yi, tun daga dabbobi waɗanda jama'a hatta zaki da kake ganin sa duk da cinye mutane yake, to yana da amfanin kuma da yasa Allah ya yi shi, ajiye shi a doron ƙasa. Sai dai kawai kar ka yadda ku gamu. Na fata to ka yadda ku gamu mana kaga yadda za a kare. Amma dai yana da amfaninsa, don babu wani abu da Allah ya yi wanda bai da amfani. Sai dai in sauro da kake gani yana cizon ka yana da amfani. Da kake gani yana da amfani. Yanzu ko kun san yawancin kayan ƙazanta da muke tofarwa mu zubar ko mu share mu ko mu katse mu jefar ko mu goge mu jefar, waɗannan halittu da Allah ya yi suke yawo tsakaninmu su suke zuƙe abubuwan da suke iya haifarwa na cututtuka gare mu.
Kusan kaso 85 cikin 100, ka je ka sami likitoci, da ƙudaje da sauro da kyankyasi da waye-waye su suke menene absorbing, su zuƙe abubuwan da inda an bar shi zai zauna a cikin mu cutar da mu zai. Amma kai kake ganin kyankyasa ka kau da kai, yana da amfani, yana baka wani abu na sinadarin kariyar lafiya. Allah ne ya kawo shi don ya baka kariya.
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات.
Sai ce me?
وهو بكل شيء عليم.
Huwa alladhi khalaqa lakum ma fi samawati ma fil ardi jami'an. Huwa alladhi khalaqakum ma fil ardi jami'an. Allah madaukakin sarki shi ya halitta muku duk abin da ke doron ƙasa gaba ɗaya. Thumma stawa ila sama'i, sannan sai ya koma kuma ya daidaita a saman ainihin wato sammai. Ina fata an fahimci magana. Fasawwahunna sab'a samawati, sannan sai daidaita su sammai guda bakwai. Wa huwa bi kulli shay'in alim, kuma Allah shi masani ne game da komai. Da haka duk waɗannan halittu da muke gani, dabbobi, tsirrai, ƙwari, bishiyoyi, 'ya'yan itatuwa, kyankyaso, bar abuna ainihin wato sauro, a cinnaka, tururuwa, na fata an fahimta. Yasa daga ciki Allah sai dinga wasu ma daga cikin irin wannan halittun baiwa. Yanzu akwai wani ƙwaro ana ce masa mulmula abun. Ina fata an fahimta, an gane magana da kyau ko? Eh, to ai kar a abun nan. Eh, ka san wani yana da kyankyami, sunan kawai yaji an faɗa yanzu nan sai fa ƙoƙarin amai kuma. To wannan mulmula abun shi sanda ya dawo ya saka wani ya zama ya yi masa wa'azi. Wato ya je koyan nahau ne, koyan darasin nahawu, sai ya ji baya ganewa. Akai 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 ji abin yaƙi, sai ya fasa. Ya ce kai, wannan haƙuri, wannan karatu kawai shi ya haƙura, ba zai iya ba. Kawai shi kenan ya kama hanya ya tafi abin shi. To ya zo zai wuce sai ya ga mulmula abin, ya je ya mulmulo abin, yana ta ƙoƙarin ya haura da hiraminsa, amma ya gagara. Sai ya tsaya ya ƙura mar ido, sai ya mulmula, ya mulmula, ya mulmula, sai ya je dab da ramu, sai abin ya gangaro ta samansa, sai ya faɗo ƙasa. Sai ya sake dawowa, sai ya sake mulmula, ya mulmula, ya hau da shi kan tudu, sai ya je dab, sai abin ya kubuce, sai ya bi ta kansa, ya danne shi, sai ya gingiro, sai ya dawo. Bai bari ba, bai daina ba, bai haƙura ba, har san da ya murgina, ya mulmula, ya murgina, ya girgira, ya girgira, ya afkar da shi cikin raminsa. Kawai sai bi shi cikin ramin, ya ce to abincinsa ya samu. Sai wannan mutum ya ce in dai mulmula abin nan zai iya haƙuri ya yi ta mulmula abin nan har ya kai shi cikin rami, ya haƙura da duk wahalhalu har sanda ya cimma nasara da burinsa, ya ce na rantse da Allah ni ma in na haƙuri, na jajirce, na tsaya, na kafe, ya ce na rantse da Allah ni ma zan cimma nasara. Ya ce kawai sai ya koma makaranta. Ya ce akar makalla na dawo. Ya ce ka dawo me? Ya ce na dawo karatu. Ya ce kai ba da ba ka haƙuri ba? Ya ce a'a, na ga alama in dai na tsaya da gaske zan iya. Ya ce to bismillah. Aka ce sanda ya zama shaƙundum a cikin duniyar ilimin nahawu da ya yi haƙuri. Haka ne ko aka ma Imamul Kisa'i shine wanda abin wannan kissa ta faru da shi. Ina fata an fahimci magana. Sanda duk duniya ta sara mar, idan yayi li'irabi ilaihil muntaha, magana ta ƙare. In ya fassara aya ko ya fassara hadisi, magana ta ƙare. Kun ga wani ƙwaro ne da Allah ya yi a duniya ya zama sanadin wa'azantuwarsa da nasihantuwarsa, ya koma ya yi wa kansa ƙiyamun laili. To ka gaya min wannan ƙwaro ne bai da amfani a duniyar nan? Kawai alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Ka tafi laboratories na turawan nan, ka je ka ga yadda suke kamo kaguwa. Kai kana ganin ta kana kyamatta, kana ganin ga wasu kafafun yangan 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 hakan nan. Su kuma suna bincike su gano menene Allah ya kimsa a cikinta, wane irin albarka, wane irin alheri, wane irin darasi, wane irin fa'ida za su ɗauka a cikin wannan halitta. To amma mu ne wanda kawai za mu ga abu kawai sai mu bar shi kara zube, ba za mu tsaya mu yi nazari, mu yi tunani a kai ba. Na fata an gane. Allah ya shiryar da mu. Da haka yake cewa a huwa khalaqa samawati bi ghairi amadin tarawnaha. Allah ya halitta sammai ba tare da turaku ba kuna kallo. Wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum, kuma ya ainihin wato Jefa kafaffun duwatsu saboda kar ƙasar ta dinga zamewa da ku. Ina fata an fahimta. Alaramma, Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa mana a cikin wata sura, yace: "Qul atakfuruna billazi khalaqal arda."
تكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا، ذلك رب العالمين.
Na'am.
وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين.
Thumma stawa.
ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها.
Sai suka ce me?
ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين.
Allah ya ce: "Kul, ka tambaye su, a takfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayn?" Yanzu kuna kafircewa wanda ya halicci ƙasa a cikin kwanaki 2? Ina fata an fahimta. Ba Allah madaukakin sarki ya halicci, ya ce ya halicci sammai da ƙasai a cikin kwanaki 6 ba? To ita ƙasa iya kwanaki 2 Allah ya abu da.
خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب.
Allah ya ce: "Wa laqad khalaqana samawati wal arda wa ma bainahuma." Haƙiƙa mun halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki 6, wa ma massana min lughubin, kuma ba wata gajiya ko wahala ko neman mu huta da muka ji muna buƙata. Ina fata an fahimta. Kai ne dan adam, in kai aiki zaka gaji, zaka buƙaci hutu. Kai ne dan adam, idan kai gaji ka wahala, dole ka nemi guri ka zauna. To shi Allah ba haka yake ba. To a cikin kwanaki 6n nan da Allah ya sammai da ƙasai, kwana 2 ita ƙasa a kwana 2 aka gama ta. Shine yace: "Qul atakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayn?" Yanzu kuna kafircewa wanda ya halicci ƙasa a cikin kwanaki guda 2? Ina fata an fahimta. "Wa taj'aluna lahu andada?" Kuna sanya masa kishiya. Allah ya ce: "Zalika rabbul alamin." Wancan fa shine ubangijin halittu gaba ɗaya, shine Allah. Sai ce me? Wa khalaqa wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha. Sannan Allah nan da ya halicci wannan ƙasa a cikin kwanaki 2 shine ya sanya mata kafaffun duwatsu a samanta. Ina fata an fahimta. Wa baraka fiha, kuma duk albarkar da kuke gani ta ƙasa, gypsum da waye, duka duka waɗannan abubuwan na albarkatun ƙasa da noma da ake yi, duka a cikin kwana 2 nan fa Allah ya gama wannan abu.
وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Wa huwa allazi madda al-arda.
قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل.
To kaji ko?
إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
To ala rama, ba mu gama da waɗancan ayoyin ba, ka kawo wasu yanzu ka ƙara jibgawa. To wanne za mu fassara, wanne za mu bari? An gane? Wallahi Qur'ani ya zo mana da komai jama'a, ya zo mana da komai. Kawai in baka sani ba, baka sani ba. Kuma rahin fahimtar waɗannan abubuwan da Allah ke faɗa shi yasa ba ma gane girman Allah fa, saboda ban karanta ba, ba mu san ni'ima da barkar da Allah ya yi mana ba, ba mu san falalar Allah a kanmu ba.
Ba mu san buwaya da izzar Allah game da abin da muke ma rayuwa a cikinsa ba. To wannan ta sa yasa ba za a gaya ma Allah ya ce ka ɗauki abin da muhimmanci ba, saboda baka san waye ba, baka san aikinsa a kanka ba. Jahilcinka ne kawai ke damunka. Rashin karatunka ya kai ka zuwa ga rashin ganin girman Allah. Duk gaba ɗaya abin da Allah ya halitta ɗin a cikin waɗannan ayoyin da Allah ramma san da Allah ya bayani akan su, hatta ɗanɗano na yadda muke cin abincin mu gane wannan gero ne, waccar kuma dawa ce, wannan shinkafa ne, wancan kuma doya ne, wannan dankalin turawa ne, wancan na Hausa ne. Duk ka cinye amma baka san wanda ya maka wannan abun ba. Shine Allah ya ce mun fifita su fil ukuli, wajen ci. Kowanne sannan muka bashi irin kafasitinsa da irin rawar da ke taka wajen rayuwarku. Amma ba ku san waye ba, ba ku san yadda aka yi ba, kawai hankara kuke yi, ba ruwanku da girmama wanda ya muku. Ba ka ga matsala ta samu da bawa. A ce Allah maɗaukakin sarki ma ni'imomi, su kansu ni'imomin baka tsaya ka fahimce su ba, balantana ka gane girman wanda ya ma. Yanzu dan Allah duk wanda ya baka mota baka gane girmansa? Dan Allah a ce wani ya ma kyautar mota, za ka manta da shi? Idan ya zo yana magana za ka risa namar ko ba za ka risa namar ba? Saboda ya zama mai gidanka, ya zama yana da falala a kanka. Ko ba haka bane jama'a? Mutumin da ya ɗauki gida ya baka, don Allah in ka gan shi zai wuce, ba za ka tsaya ka je ka gaishe shi ba? In ka gan shi yana wata buƙata ta taimako ko a bashi wata agaji, ba za ka bar abin da kake ka je ka bashi agaji ba? Wannan ɗan adam kenan da ɗan adam ɗan uwansa. In ya mutunta ya mar abin da zai ji daɗi, yakan bashi girma na musamman saboda ƙoƙarin da ya a rayuwarsa. Haka ne ko ba haka ba? Ka ji wani yana cewa ai ba zan taɓa mantawa da wane ba, domin wane ya taka rawa a cikin ingantuwar rayuwata. Haka ne ko ba haka ba? Dan Allah duk wanda zai taka rawa akan ingancin rayuwarka, akwai wanda ya isa ya kai Allah? Akwai wanda ya isa ya kamo Allah wajen taka rawa wajen inganta rayuwarka? To waɗannan abubuwan da ba san su ba game da Allah yasa muke saba mar. Shikenan kawai, ƙarshen magana kenan. Yasa a wannan ayar, waccar ayar da Allah ya jawo cewa wa qaddara fiha aqwataha, Allah ya kaddara abincin ƙasar. Ina fata an fahimci magana. Fi arba'ati ayyamin, a cikin kwanaki 4, Allah ya ce sawa al-lisa'ilina, daidai ne ga masu tambaya. In ka tambaya yaushe Allah, kwana nawa Allah ya halicci sammai da ƙasa, ya ce a kwana 6. In ka tambaya ƙasa kwana nawa aka yi, sai a ce maka a kwana 2. Da abin da duk aka yi mata ɗin nan gaba ɗaya a cikin kwana 2 aka yi. Allah ya ce thummastawa ila sama'i, sannan bayan da ya gama da ƙasa cikin kwana 2 sai ya tumfari kuma zuwa sama. Na fata an fahimta. Wa hiya dukhanu, tana nan ginin ta kamar hayaki. In ka kalli sama ta yi kama da hayaki. Allah ya ce to haka take. Wannan malamai suka ce an yi tashbihu ne, tashbihin da ake kiransa tashbihul baligi, tashbihi wanda yake cike da balaga, tashbihin da babu wani abu, ba adatu tashbihi, ba wajhu shabahi, ba almushabbahu wal mushabbahu bihi. Na fata an fahimta. Wahiya ba a ce wahiya kaddukani fil kaza ba, ita kamar hayaki take wajen duhu ko wajen kaza ba, sai aka ce wahiya dukanu, kawai ita hayaki ce. Amma ba ana nufin ita hayakin bane, ana nufin kamar hayaki take yadda aka gina ta. Na fata an gane. Faqala laha wal ardi, sai Allah ya ce wa ƙasa, ya kuma ce wa ita sama, i'tiya, da sama da ƙasa ku zo, ɗau'an aw karhan, kun ƙi ko kun amince. Ƙalata, da sama da ƙasa duka sai suka ce ataina ƙa'i'ina, mun zo maka ya Allah muna masu ɗa'a gare ka. Yanzu dan Allah sama da ba ta da taklifi a kanta, sama dai ba a sa ta ta yi sallah ba, ba a sa ta ta yi azumi ba, ba a sa ta ta yi aikin hajji ba, ba a sa ta ta yi zakka ba, ba a sa ta ta yi komai ba. Haka ƙasa ba a saka ta waɗannan taklifat da Allah ya ɗora wa ɗan adam da aljani ba a ɗora wa ba sama da ƙasa. Amma da Allah ya zo ya ba wa sama umarni ya ce ki zo, ya ce wa ƙasa ma ki zo, dukkansu guda biyun ƙalata, duka su biyun sai suka ce Ataina, mun zo maka ya Allah, mun amsa kiranka ya Allah, ta'iina, muna masu maka da'a da biyayya. Amma kai da aka ɗorawa ainihin wato abin da ya shafi taklifat, kai ne Allah zai ce kai, ka ce ba za a yi ba, bari, ka ce ba za a bari ba, kar ka taba, ka ce sai na taba, kar ka je, ka ce sai na je. Na fata an fahimci magana. Sama da ƙasa da bata da wannan akanta, da aka bata umarni kawai ta je ta bi.
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
Allah ya ce inna, lalle musu Allah. Wannan ana ce mata nunul azumati kenan, nunun ta nuna girma. Ba wai dan Allah guda biyu ko uku ne ko 10 ne ko biyar ba, a'a, Allah shi kaɗai ne, ko ba haka ba ne? Amma idan ya tashi magana sai ya ce inna, mu su Allah, buwaye gagara misali, kaji mahalittun Musa da Haruna, makagin sammai da ƙasai. Aradun amanata ala samawati wal ard, mu muka bujiro da amana zuwa ga sama da ƙasa. Fa abaina an yahmilnaha, wal jibal, da duwatsu, fa abaina an yahmilnaha, amma sai suka ƙi su karɓa, suka ce ya Allah muna tsoron ka, amanan nan ba za mu iya tsare ta ba, don haka Allah a bawa wasu, mu ba za mu iya ba. Ana zaluman, domin dan adam mai yawan zaluntar kansa ne, jahulan, mai yawan jahilci ne, bai san bala'in da ke cikin amana ba, shi yasa ya rungumo wa kanshi. Ina fata an gane. Kaga sama da ƙasa da bata da taklifi tana tsoron ta karɓi amana ta saba wa Allah, amma ɗan adam da yake da taklifi a kansa shi kuma ya rungumo. Yan ma habba wa dabba kenan ko? Allah ya kiyaye. Alaramma Allah ya sake cewa wal arda madadnaha wa alqaina fiha rawasiya wa ambatna fiha.
وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج.
Allah ya ce wal arda, ita ƙasa, madadnaha, mu muka shimfiɗa ta, daga almaddu, min madda ya muddu maddan, mu muka shimfiɗe ƙasa ga baki ɗaya. Na fata an fahimci magana. Wani gurin mu yi shi da tudu, wani gurin mu yi shi da gangare, wani gurin mu yi shi da rami, wani gurin mu yi shi sambel, ba tudu ba gangare. Kuma duk wannan abin da Allah ya yi, ka je ka tambayi injiniyoyi za su gaya maka akwai hikima a ciki. Gurin da yake da tudu a ƙasa yana da amfaninsa, tambayi injiniyoyi za su gaya maka. Gurin da yake da kwari yana da me amfaninsa, akwai alherin da Allah ya dasa a gurin. Tambayi mutane masu ilimi akan wannan za su gaya ma. Tambayi geographers za su gaya maka. Gurin da yake sambel ne, ba tudu ba kwari, shi ma yana da nasa fa'idar ga rayuwar ɗan adam. Gurin da yake da yashi yashi yana da nasa amfanin. Gurin da yake da kalari kalari, ina fata an fahimta, shi ma yana da nasa fa'idar. Gurin da yake da kwankyara kwankyare yana da nasa fa'idar. Gurin da yake da farar ƙasa yana da nasa fa'idar. Gurin da yake da baƙar ƙasa yana da nasa fa'idar. Gurin da Allah ya takuɗa su gaba ɗaya shi ma yana da nasa fa'idar. Dan akwai gurin da zaka samu akwai farar ƙasa, akwai baƙar ƙasa, akwai jar ƙasa, akwai yashi, akwai tudu, akwai kwari, akwai komai ma a gurin. Gombe kenan ko? Alaran ma ya ce Gombe kenan, mu ba abin da ba mu da shi. Muna da tudu, muna da kwari, muna da gangare, muna da gurin kwankere, muna da kalari. Tafi dan wajen daban Fulani, tafi wajen Deba, su nuna ma ƙasar kalari. Haka ne ko ba haka ba? Su baka labari. Sai ka je ka ji suna cewa guri ne bai wuce hekta 1 ko 2 ba, sai a cire amfanin gona buhu 150 a gurin, saboda ya fi gurin da ba bakar ƙasa ba fitar da amfani. Haka ne ko ba haka ba? Kaga yana da nasa amfanin ko da ga manoma, ko manoma ma kansu daga sun ga ƙasa suna gane kai nan gurin za a kwashi garaɓasa, ko ba haka ba ne? In suka ga inda ba garaɓasa kuma ce kai karama kalla nan gurin fa wahala za mu sha billahi lazi. Sai ka je yana cewa wallahi ba zan ɓata taki na ba, ya gane akwai matsala a gurin. To wannan duka Allah yana nuna mana irin izzarsa da buwayarsa. To shine a nan guri yake cewa wal arda madadnaha, ƙasa mu muka shimfiɗa ta, wa alqaina fiha rawasiya, muka shimfiɗa muka jajjefe mata duwatsu kafaffu dogaye, Wa ambatna fiha min kulli zawjin bahij, sannan muka tsirar daga cikinta daga dukkanin nau'in wato 'ya'yan itatuwa bahijin, masu kyan gani. Ko ba haka ba ne Alaramma? Masu daɗin kallo. Idan yabanya ta yi yabanya, aka samu gurin da aka mar gyara, wallahi in ka je sai ka ji ba ka son fita. Haka ne ko ba haka ba? Saboda daɗin kallo. In gona ta yi yabanya aka gyara ta, in ka shiga ba za ka so fita ba. Tafi GSU sai ka ji ba ɗan makarantar ba ne kai, amma ba ka son fitowa, saboda yadda aka yi shuke-shuke aka gyara ta, ƙasa ta ba da albarkarta, sai ka ji kana sha'awa. Kuma in kana rayuwa a irin wannan guraren, hatta da idanunka da kwakwalwarka da tunaninka sun fi saiti, saboda da ƙanshi da ɗanɗanon wannan bishiyoyin suna da tasiri hatta ga lafiyar jikin ɗan adam. Yasa masana suka ce wanda suka san me suke yi ba sa barin around abu inda suke rayuwa babu shuke-shuke, babu bishiyoyi, babu kaza, babu kaza. Wannan abubuwan da su Malam Abdullahi Abubakar Lamido suke na dashen bishiyoyi da waye, na rantse da Allah alheri ne ga musulmi, alheri ne ga rayuwar ɗan adam, domin waɗannan ayoyin su suke ƙara tabbatar da cewa lalle abin yana da fa'ida. Haka ne ko ba haka ba? Da haka ya ce wa alqaina fiha rawasiya, muka jefa kafaffun duwatsu a cikinta, sannan wa ambatna fiha min kulli zaujin, muka tsirar daga dukkanin nau'in ‘ya'yan itatuwa bahijin, masu daɗin kallo, masu daɗin gani, masu ainihin wato faranta rai da kuma sa sanyi idanu.
ألم نجعل الأرض كفاتا.
Ahya'an wa amwata.
أحياء وأمواتا.
Sai ce me?
وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا.
Muhallin shahi za mu ɗauka. Allah ya ce waja'alna fiha rawasiya shamikhatin, muka sanya duwatsu kafaffu a cikinta masu tsayi. Ina fata an fahimta. Shamikhatin, sai ce me? Wa asqainakum ma'an furata, muka shayar da ku ruwa mai ɗanɗano mai zaƙi. A kawo ma wani ruwan wani guri, na rantsi da Allah zaka ɗauka suga aka sama. Haka ne ko ba haka ba? Kana sha kana lumshe idanu malam, kana lumshe idanu, ka sha ni'imar Allah amma ka ƙi bauta masa. Za ku gamu da Allah billahi lazi. Yawwa, eh gaskiya ne, mutum ya cinye ni'imar Allah, ya shanye ni'imar Allah kuma ya ƙi bauta masa. Ka san ba fulatani ne, an kai azumi sai aka kawo masa ruwan sanyi, ruwa mai sanyi. Ya ɗaga kofin ruwa mai sanyi malam, ya bismillah ya sha kwat kwat kwat. To ka san shekaji yana tafiya ta cikin kirjinka, yana gangarawa, yana gangarawa, yana gangarawa, ya je ya kwanta a cikin hanji, ya baje ko ina. Haɓa ja'e da ya abin nan sai waiwaya ya ce iro, ya ce na'am. Ya ce wallahi ruwan sanyi shi ya san inda rai yake. Ya ce wallahi ruwan sanyi shi ya san inda rai yake. Ya ce a'a, ba wanda ya san inda rai yake sai Allah. Ya ce kai, ruwan sanyi ma ya sani wallahi. Saboda me? Saboda ya ji zai mutu. Ya ce duk yanda aka yi ruwan sanyi ya san inda rai yake. An gane magana da kyau ko? To shine wa asqainakum ma'an furata, muka shayar da ku ruwa mai zaƙi mai ɗanɗano, wanda in kun sha za ku samu ƙarfi ku bauta min subhanahu wata'ala. Allah ka ƙara mana fahimtar sanin Allah. Shine yake cewa da ya gama a cewa wa anzalna minas sama'i ma'an, muka saukar da ruwa daga sama, fa ambatna fiha min kulli zawjin karim. Allah ya ce muka saukar daga cikin wannan ƙasa ɗin daga dukkanin nau'in 'ya'yan itatuwa masu karamci. Ku duba, sai Allah ya ce min kulli zaujin karim, daga dukkanin nau'in 'ya'yan itatuwa mai karamci. Me Allah yake nufi? Wata balaga take cikin wannan magana? Malamai suka ce ma ma'anar karam, me ake nufi ne da alkaram? Alkaram shine al'ata, kyauta da taimako da bayar da abu ba a buƙata ba, ko kuma ka ba da abu sama da yadda ake buƙata. Haka ne ko ba haka ba? Wannan shine alkaram. To da Allah, idan ka je ka shuka ƙwayar masara 5, idan ta yi goyo guda biyu, guda masara 100,000 nawa kake fitarwa a ciki? Ba Allah ne kaɗai ya sani ba? To shine wa ambatna fiha min kulli zawjin karim. Kaga karamci ne a gurin. Ka shuka 10, zangarniya 7 ta fito, kowace zangarniya akwai sama da ƙwayoyi guda 1000 ko ƙwaya 100 a ciki. Ina fata an fahimci magana. Da Allah, an ma karamci ko ba a yi ma karamci ba?
Shine ma'anar wa ambatna fiha min kulli zawjin karim. Muka tsirar muku daga cikin wannan ƙasa daga dukkanin nau'in ‘ya'yan itatuwa masu karamci, daga dukkanin nau'in shuka mai karamci. Ka shuka biyar, zanganniya 100 ta fito. Ka dasa mangwaro ƙwaya ɗaya ya fito ya dinga ‘ya'ya shekara da shekaru kana tsinka kuma bai ƙare ba. Ai amma zai wahala ka ci ‘ya'yanta. Ina fata an fahimta. Daga cikin magabata yana dasa bishiyar dabino, sai yake ce masa, yanzu kai da kake dasa wannan bishiyar dabino, yaushe za ka ci? Sai ya ce, aka raba kalla, in ba a dasa mana ba, mu ta aka yi muka ci? Kun fahimci magana? Ma'ana shi yana ganin yanzu ya dasa bishiyar dabino, an ce mafi ƙarancin shekaru da take kafin ta fara fitar da 'ya'ya, ta yi shekara kusan 50. Ba fa irin wannan dabino na zamani da yanzu aka yi abin nan ɗinsa ba. Asalin dabino na ƙauye ka je kaka same shi, wannan mai tsayi wanda zai tashi kusan falwaya 3. Ina fata an fahimta. To irin wannan kafin ya kai ga fara 'ya'ya, domin yanzu ina magana wani yana tuno dabinon ƙofar gidansu ko na lambunsu, shi yana ga bai wuce shekara 3 ya dasa shi ba, yanzu har yana cin 'ya'yan. Ba wannan ake magana ba. Wannan wani dabino ne da aka ainihin wato shiga laboratories aka fitar da shi. Ina fata an fahimta. Amma asalin dabino mai tushe na asali baka yi saka dasa shi ka ci 'ya'yansa ba, sai dai in Allah ya rubuta hakan a cikin littafinsa wallahi. Jama'a kuna fahimta? To sai ya ce masa, kai da kake dasa wannan dabino, yaushe zaka ci? Sai ya ce in ba a inda ba a dasa mana ba, mu ta ya za a yi mu ci? Ma'ana wasu ne suka dasa suka mutu suka bari ya girma, mu muka tashi daidai lokacin da ya girma muka amfana. To mu ma za mu dasa mu kwanta mu mutu, haka ne ko ba haka ba? Wasu su zo su tashi daidai lokacin ya kai a yi amfani da shi. Ina fata an fahimci magana, sai a yi amfani da shi. To da ya faɗi wannan maganar, sai shi ɗaya daga cikin magabatan da ya matambaye sai ta burge shi, sai ya sa hannu a aljihunsa, sai ya zaro wasu damin kuɗi, sai ya mika masa, sai ya ce, to baka ga yanzu dabinon har ta fara 'ya'ya ba? Da ba kuna magabata akwai hikima mala, akwai hikima. Ya ce ai kaga dabino yanzu ta fara 'ya'ya ai. Ya ce gaskiya ne. To wannan shine. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya ce wa ambatna fiha min kulli zawjin karim, muka tsirar a cikin wannan ƙasa daga dukkanin nau'in 'ya'yan itatuwa da nau'in ainihin wato 'ya'yan abin nan shuka wanda yake mai karamci. Ka shuka kaɗan ka ɗebi mai yawa. Ka ga mutum zai tafi gona, amfanin da zai shuka sai ya rataya shi a wuya. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Sai je ya shuke shi ya dawo. Dan Allah idan ya tashi kwaso amfanin, buhu zai ɗauka ya rataya a wuya ya je ya ɗebo? Sai dai ya tafi da mota, wani lokaci ma a je da wata pickup, ko ba haka ba ne? Saboda me? Min kulli zaujin karim, abinda ya je ya shuka din Allah ya yi karamcinsa a ciki, ya saka shi ya yi yawan da bai isa ya je ya ɗebo shi kamar yadda ranar da zai shuka shi ya kai shi gona ba. Ina fata an fahimci magana. Wallahi a cikin waɗannan abubuwan gaba ɗaya akwai fahimtar girman Allah, kuma wannan zai sa mu ci gaba da bautawa Allah, kar mu saba mishi.
ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد.
Menene? Ka ji kan ko?
وأحيينا به بلدة ميتا.
Kazalika.
كذلك الخروج.
Da Allah maɗaukakin sarki ya ambata waɗannan nau'ukan kayan daɗi da kayan noma da kayan tsirrai da Allah ke fitar mana a cikin ƙasa, da ya gama lissafa su sai ce rizqan lil ibadi, arziki ne ga bayi. Allah ya mana arziki. Kawai abin da ya sa muka kasa mora arzikinmu, wasu ɓeraye Allah ya haɗa mu a Najeriya da kuma duniyan nan. Na fata an fahimta. Wasu ɓeraye muka gamu da su malam, suna ta kwasar abin da Allah ya mana na arziki, sannan su ban mu dama ma mun mori arzikin ƙasar, a inganta harkar noman da harkar tsiro da harkar kaza ɗin anki su su je su ta kwasar sauran su bar mu da ƙasar. Na rantse da Allah, iya ƙasa ta noma kaɗai da kuma fitar da shi bisa yadda Allah ya kimsa shi a ƙasa, na rantse da Allah ya isa Najeriya ta zauna babu talauci. Haka ne ko ba haka ba? Wallahi ya isa.
Malam, ka je kai daga ganin wani guri yadda Allah ya yi, kai ka san akwai arziki a nan wannan gurin. Yanzu ka samu masana, sai a ce maka tun daga Deba har ka gangara ina, sai a ce akan kaza muke. Haka ne ko ba haka ba? Sai a ce tun daga Kwami ko tun daga Bojude har ina Dukku akan man fetur muke, tun daga Kwalmani har ka gangara ina akan kaza. Haka za ka ji arziki ne baja-baja a ƙasar nan. Amma wasu gafiyoyi, malam, sun zo sun yi babakere, sun tare ko'ina, sun hana al'umma su ji daɗi. Za ku gaya wa Allah wallahi ranar tashin alkiyama, wallahi sai sun gaya wa Allah. Allah ya yi wa ƙasar nan arziki, ya yi mata komai, amma wasu mutane sun zo sun hana. Yasa kullum addu'ar ma Allah ya kawo waɗanda za su dinga bibiyar waɗannan ayoyi da waɗannan maganganu, su tausaya wa bayin Allah, su tsaya su ba da dama yadda al'umma za ta mori wannan arzikin da Allah ya yi mata. Ku ci gaba da addu'a Allah ya kawo irin waɗannan mutane, Allah ya kawo mana da su. To wannan shine. Dan haka Allah madaukakin sarki sai ya ce he wata magana wacce za ta burge ka. Da Allah ya gama waɗannan maganganu sai ya ce hadha khalqullah. Hadha, wannan abubuwan da muka faɗa na halittar sammai da ƙasai da jefa duwatsu da muka yi da yaɗa amfanin gona da fitar muku da hi da muke ninkin ba ninkin abin da kuka shuka, Allah ya ce khalqullahi, wannan ita ce halittar Allah. Fa'aruni ma za khalaqa alladhina min dunihi. Allah ya ce ku nuna min abin da waɗanda ba shi Allah ba suka yi muku. Akwai? Babu. Shi yasa ka riƙe Allah kawai sai ka huta duniya da lahira. Waɗannan halittu da muka yi muku, in ji Allah ya ce ku nuna min wanda suka yi muku abin da ba ni ne muku ba. Nuna min wanda ya maka ƙasar da ba ta Allah ba. Nuna min wanda ya ma mangwaron da ba na Allah ba. Nuna min wanda ya ma ayaban da ba na Allah ba. Nuna min wanda ya maka lemon da ba na Allah ba. Nuna min wanda ya ma shinkafa ko masara ko dawa ko gero ko acca ko iburo ko wanda ba na Allah ba, nuna min shi.
ألا له الخلق والأمر.
Shikenan.
تبارك الله رب العالمين.
Ala, Allah ya ce to ku saurara, tunda ba ku da wanda za su yi muku wannan abin sai ni. Lahul khalqu, halitta gaba ɗaya ta Allah ne. Wal amru, gaba ɗaya al'amura a hannun Allah suke. Tabarakallahu rabbul alamin, albarka ta tabbata ga ubangijin halittu baki ɗaya. To wannan shi yake nuna mana cewa Allah shine Allah, wanda duk ya watsar da shi to ko wallahi ya kama abin da ba zai kai shi ba. Dan haka Allah ya ce hadha khalqullah, wannan shine halittar Allah. Fa aruni ma za khalaqa alladhina min dunihi, ku nuna mun waɗanda suka yi halitta wanda ba Allah ba, kuma wannan halittar ta zauna da kafasitinta yadda Allah ya yi ta, babu shi. Bal zalimuna, Allah ya ce bari dai azzalumai fi dalalin mubin, suna cikin bata wanda yake mabayyani. Azzalumai suna cikin bata mabayyani. Allah ka tsare mu daga zalunci, ƙaramin sa ko babban sa. To da ke za mu tashi wa laqad ataina luqmanal hikmata, za mu tashi magana akan Luqman, Luqmanul Hakim. Za mu ji wane ne Luqman, waye tarihinsa. Wala Allah in mun shiga to za mu jiƙa ba mu wanke ba. To kawai yanzu an yi samfote alarama, jawo mana ayar sai mu batta.
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد.
Na'am. To in Allah da gobe za mu tashi kan fassarar wannan aya, za mu ji waye Luqman, Luqmanul Hakim, shin annabi ne ko ba annabi ba, manzo ne ko ba manzo ba ne, meye matsayinsa a gurin malaman musulunci. Sannan nasihun da ya wa ɗansa za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya, za mu yi wannan nasiha wa junanmu gaba ɗaya, domin Luqmanul Hakim ya sa ɗansa a gaba ya masa wasu nasihu masu tsada, wanda duk wanda ya tsaya ya kasa kunne ya saurari wannan nasihun kuma ya aiki da su, na rantse da Allah zai tsira duniya da lahira. Allah ka tsiratar da mu duniya da lahira. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. To a gurguje akwai abu guda biyu. Abu na farko, kafin mu karanta gudunmawar mu, muna tare da babban bakonmu da ya ziyarci wannan majalisi namu, shine Honorable Bala Bello Tinka, babban darakta na Tinka Point, wanda ya kawo mana ziyara wannan masallaci domin sauraron tafsiri.
Da kuma gaisuwa irin ta Ramadan. Allah ya saka masa da alkhairi da wannan ziyara da ya kawo mana. Na san masallacin nan, Honorable Bala Bello Tunka ba baƙonku ba ne ta fannin jin maganganu game da shi. Haka ne jama'a, ko ba haka ba ne? Haka ne. Dalili ko shine, a Ramadan ko ba a Ramadan ba, abu ya taso ko bai taso ba, wannan bawan Allah yakan dunkula kuɗi ya miƙo hannuna ya ce a raba bayan Allah. Kuma ana baku ko? Malam Haruna, kai ma ya sha shiga hannun to kaji wa shahida shahidun min ahli hakenan, ko ba haka ba ne? Wannan bawan Allah haka yake yi, haka kawai zai turo su Bala Sani da sauran mukarrabansa ya ce ku nemi Malam Albani, ga kuɗi a raba bayan Allah saboda mun ji halin da al'umma take ciki. Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai lokacin da ya turo kuɗi, da ya ji irin tsarin da muka yi wajen rabawa, abin sai ya burge shi, sai ya sake ninka abin da ya turo, sai ce a ƙaro mana mu ƙara rabawa. Muka zo nan kuma muka ƙara rabawa, kuma ya isa hannun bayan Allah. Allah ya saka masa da alkhairi. Banda wannan, Honorable Bala Bello Tunka kun san shi ta fannin addini, domin akwai manya-manyan markazi guda uku a garin nan wanda Honorable Bala Bello Tunka su ya gina musu masallaci. Na farko dai markaz na Malam Aminu Ibrahim Daurawa inda yake tafsiri. Kowa ya san wannan bawan Allah ya gina wannan masallacin, ya sabunta shi, ya rushe shi tun daga ƙasansa, ya ɓaɓɓako shi gaba ɗaya, ya tumɓuke shi, ya sake gina sabo. Yana nan yanzu da esinsa da fankoki da kafet da komai. Kwanakin baya ma da aka ɗan samu ɗan matsala ya sake turowa aka sake renovating nasa, aka gyara shi. Allah ya saka masa da alkhairi. Manzo Allah ya ce man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Ya zo ya yi masallacin Izala 1. Izalar mu kenan ko? Alaramma, ga rawanin su dama a jikin alaramma. Ku daga gani kun san wannan nasu ne dama, muna tare dama. Daga ganin rawanin nan kai ka san cewa namu ne na can na can. Ina fata an fahimta. To haka shi ma wannan masallaci, duk girman masallacin nan, amma haka bawan Allah na je da kufa da aikin. Babu irin maganganun da ba a yi ba a garin nan. A ce wane ne ya saka shi, wane ne ya ce yayi, wane ne. Daga ƙarshe dai aka dawo aka yi ittifaki 100% shi ya gina wannan masallacin. Ta bayyana cewa lalle shi ya gina shi. Allah ya saka masa da alheri. Banda wannan, wannan bawan Allah yanzu haka yana nan yana gina masallacin Juma'a na ina? Na Bolari. Yanzu haka an rushe shi. Wancan ana ɗan sallah a can kafin a gama wannan, shi kuma wannan ana nan ana ta baza aiki. Da kansa yake zuwa ya duba, ba wai ya je ko ya tura wani ba. Dan Allah, mutumin da ya kula da ku a addini ta waɗannan ɓangarori, dan Allah zai yi deserving da kasancewarsa shugaba a cikin ku ko ba zai yi deserving ba? Honorable, muna maka fatan alheri, muna maka fatan alheri. Sannan bayan wannan, a fannin abin da ya shafi taimako kuwa, dama na fara muku da cewa ya sha kawo gudunmawa nan. Kwanan nan mun yi musabaka ta marayu. Wannan bawan Allah ya ɗauki naira miliyan 2 ya bamu. Kwata-kwata a musabakar miliyan 3.5 muke nema. Ya ce malam ga naira miliyan 2. Hall ɗinsa na Matrix, wallahi akwai wanda har sun kama hall ɗin ko suna shirin kamawa, ya ce a dakatar da su. Malam Albani ya yi magana za su yi musabaka na marayu, don haka su zan ba wa hall ɗin. Kowanne wuni ɗaya kusan naira miliyan 1 ake biya a hall ɗin. Amma haka ya bamu muka yi wuni 3 free of charge, ba ko kwandala. Wallahi haka muka gama hidimar marayu da karatun Qur'ani, muka yi masa godiya, muka tashi muka tafi. Ga kuɗi da muka yi wa marayu kyaututtuka, ga hall muka yi, kuma sannan ya sa aka dinga girko abinci daga cikin makaranta, wallahi ana kawo mana. Har aka gama hidimar yana cikin ta dumu-dumu. Honorable, Allah ya saka ma da alheri, Allah ya biya ka da aljannar Firdausi. To ya zo ya ziyarce mu, don haka yana da haƙƙi a kanmu, tun da dai yakan saurari abin da mu shine constituency mu. Haka ne ko ba haka ba? Shine harkar masallatai, harkar makarantu, duka yana. Yanzu haka akwai makarantar da na kai masa kuka, wanda wasu bayan Allah suka zo suka same ni, ya yi alkawarin zai nema musu permanent site insha Allahu ta'ala. Kuma shi maganar wahala ne ya ce zai yi, in dai ya ce zai yi to jira shi.
Allah ya saka da alheri. Malam ya ce an shaida. To honorable, wannan masallaci gidanka ne. Nan duka ɗalibanmu ne, ana tare, sun gamsu da mu, sun gamsu da abin da muke yi na alaƙa na mutunci tsakaninmu da kai. Kuma duk saƙonka da ka turo kace na al'umma ne, wallahi tallahi su ake bawa. Ga su dai suna ta shaidawa cewa ana basu, kuma kai ma kana gani da idonka, dan ni bana yin abu a ɓoye, komai na free ne. Kai bari ku ji yauwa, bari ku ji. Na farko tukuna, yanzu Albani TV ma shi ya ɗauki nauyi ake tafsiri. Na faɗa muku a nan ranar da muka buɗe tafsiri. Na biyu, duk Ramadan ɗin duniya dama shi da asuba yake waya. Inna mau'idahum subuhu alaysa subuhu biqaribin. Wallahi sai ya buga mun waya a goman ƙarshe, ce akarmaka Allah, ya azumi? In ce lafiya ƙalau. Ya ce to wasan mu na bara bana ma ya dawo. Ce akawun ɗin nan ko za a ɗan ƙara tura min shi. Wallahi tallahi ni kun san an mun alheri, wallahi ba na ɓoyewa. Ni ba zan ɓoye alheri ba har in mutu, wallahi ba zan ɓoye mai mun alheri ba. To Allah ya saka da alheri. Sai in ce masa lalle akawun yana nan, sai a sake turawa. Kafin ne haka ne haka ne haka, ta bakin na budaji ka zaure he ka ji dilililin kawai. To honorable, wannan alkhairin ban taba faɗinsa ba tun da nake, wallahi tun da yake mun ban taba faɗa ba, amma yau ya zo gurin karatu, dole ne in faɗa muku dan ku san suwa suke mutunta malamanku, suke karrama su, suke ɗaukar su da mutunci da kima da martaba. Haka ne ko ba haka ba? Honorable, muna godiya, Allah ya saka ma da alheri. Kuma honorable da kuke ganin sa, wallahi ba jahili bane, yana karatu, sai dai a faɗa wani ko. To masha Allah, yana da lokaci da yake zama musamman na karatun Qur'ani. Kwanakin baya na je mun zauna da shi, yake ce malam, abubuwa sun mun yawa, har na fahimci an fara taba min lokuta na karatun Alqur'ani na. Yace amma Allah da zan saita abubuwa na zan dawo. Akwai abin da ya ware kullum sai ya karanta na Alqur'ani. Ni ɗin nan shaida ne akan haka. Sannan honorable yana daga cikin wanda ya investing wa jihar Gombe, domin makarantar da ya zo ya gina, duk malaman da suke karantarwa a makarantar 'yan ina ne? 'Yan Gombe ne. Kuma yau idan ka zo da 'ya'yanka kana so a ɗauke su, kuma kana buƙatar wani tallafi, wallahi ni na san yana yi wa mutane da yawa, yana musu discount, na sani. Allah ya saka ma da alheri. Abubuwanka ba za su ƙididdigu ba, in za mu faɗa a nan sai dai mu ta faɗa, suna nan da yawa, kuma ba mu kaɗai muka san wannan ba, mutane da yawa. Muna godiya da wannan ziyara da wannan mutunci da ake bamu, kuma na san wala Allah kana da sako ko da ɗaya ko biyu. A honorable, a gaskiya ya kamata ko da kalma ɗaya ko biyu a gabatar wa al'umma, saboda masoyanka ne a nan gaba ɗaya, insha Allah. Allah rama a dan ba mu aron kujera. Bismillah honorable, faddal. A bismillah. A ai zai ka dan taba insha Allah. Ai ba dan ba ma da hin ba a rama ɗaya kujera sai ya jawo maka aya. Insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
Yan uwa musulmai masu sauraron wannan tafsiri, alaramma da shi kansa shehunmu da yake gudanar da wannan aiki ba sai cikin azumi ba, don wannan masallaci rayayye ne.
Na'am, tfaddal, tfaddal.
Kuma mun sani a karantarwa, duk masallacin da ba a raya shi da ta'alim ba, aka ci gaba da tsaftace shi ana kula da shi, to gaskiya ba a yi daidai ba. Sannan kuma ban yi niyan ce komai ba tsakani da Allah, ni dai na ziyarci malam ne in zo in ga in saurari karatun da yake, duk da mukan bibiye shi online muna jin karatunsa ko da yaushe. To amma dai na ga ya dace in zo in kawo masa ziyara, saboda in yi tarayya da ku cikin lada na abin da ake karantarwa. To na wannan siya shine ina roƙonmu mu yi wa Allah, kar mu yi ta zuwa nan muna zaune kullum muna sauraron abin da malam ya ce, Kuma ba za mu yi amfani da ko da kalma ɗaya ne a cikin abin da yake karantar da mu ba. Ina ga yana da kyau a kullum, don abin da ake karatu suna da yawa. Muna da rauni na ɗan adam, muna da matsaloli na rayuwa. Rike abin da aka yi duka mu ce za mu aikatar, in mun yi wannan ma mun san ba mu yi wa kanmu gaskiya ba. Don yanzu ba mamaki daga wurin karatun nan wani ana karatun ma tunaninsa ya tafi wani wuri saboda yanayin da ake ciki. So lokacin da hankalinka ya dawo, ko da abu ƙwaya ɗaya ne ka ɗauka ka yi amfani da shi, ko da na wannan ranar ne, na san Allah zai shaida ka zo ka zauna a nan kuma ka yi amfani da abin da aka karantar da kai. Kuma zaman da muke yi a nan ɗin nan fa na awa guda, zama ne na lada. Kowane irin hali kake ciki, lada kawai kake tsunduma a cikin akawun ɗinka. Da ranan da za ka koma, ranan da nake tsoro kenan, kuma abin da aka karantar da mu kenan. Saboda ko yau ko gobe, a rayuwar da muke yin nan, dole za mu tafi. In kuma muka zo tafiyan nan da manya-manyan gidaje da manya-manyan motoci da matayenmu masu kyau da 'ya'yayenmu da muke so, haka za mu ƙyale su a mai da mu gefen gari, a tona rami da bai wuce taku ɗaya a jefa mu kuma a tafi, shikenan labarinmu ya kare. Abun da ya saura ma da zai ci gaba da zuwa kabarinka, kamar yadda mamalan suka ce, shine in kana da 'ya'ya da kai wa tarbiyya, ka sa su hanya na ƙwarai, suka ci gaba da maka addu'a, wannan lada zai ci gaba da zuwa. Sai kuma irin wannan ginin masallaci ko makaranta da malam ya ce, ko gina rijiya ko borehole wanda zai ci gaba da gudana ya dinga samun ka a cikin kabarinka. To ko da ka je da ƙarancin ayyuka a cikin kabari, tunda kullum skeli ne, kuma kullum muna aikata zunubi, muna aikata aikin lada. So a yayin da ka kwanta a kabarinka, kaga ka bar aikata zunubi. In ka bar waɗannan abubuwa na gari, su za su ci gaba da zuwa insha Allah. A zamanka na barzau, watakil kafin a bar gun sun fi nauyin ayyukanka na alhaki da kai. So ni shine ya motivating dina nake waɗannan abubuwan tsakani da Allah, ba don a faɗa ba. Malam, kun karantar da mu, mun san muhimmancin ciyarwa, mun san muhimmancin gina masallaci, mun san muhimmancin gina islamiyya da biyayya wa iyaye, wanda a kai na tarbiyyantu, a kai na girma, kuma haka da ke rayuwa. Kuma ban taɓa ɗaukan wani abu a duniya dole sai ka same shi ba, kuma ban taɓa tashi neman abu ban je ba wai don ina ga kamar ba zan samu ba. Za ka yi iya ƙoƙarin ka, in Allah ya baka, alhamdulillah, in bai baka ba ma ka gode masa, ka yi fatan shi ne fi alkhairi. So malam, ka sa na yi ta jawabai, jawaban da ba su suka sa ban zo yin su ba.
Muna godiya.
To kafin sauka, bari in ce أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا نادى ربه نداء خفيا. صدق الله العظيم.
Allah ba da lada yi kira. Honorable ya fidda ni kunya, dama na ce sahibul Qur'ani ne, to ya tabbatar mana da haka ko? To Allah ya albarka, Allah ya albarka. To yan uwa, a taƙaice kusan wannan shine ƙarshen karatunmu na yau. Honorable, muna maka fatan alheri, muna ma addu'a Allah ya saka gama lafiya.
Wannan ziyara da ka kawo mana kuma Allah sa ta zama sanadiyar tafiyar mu aljanna da mu da kai gabaki ɗaya. Saboda kar mu riƙe mutane, a yi haƙuri, gobe sai mu karanta gudunmawa, saboda jama'a na san sun riga sun zaku, lokaci ya tafi. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.